Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanun labarai.
Shugaba Biden da Trump sun kai ziyara kan iyakar Mexico yayin da ake kyautata zaton cewa batun bakin haure zai mamaye batutuwan zaɓen shugaban kasan da za a yi a wannan shekara ta 2024. An samu mabambantan bayanai tsakanin hukumomin Isra'ila da Filistinu kan aukuwar lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar 'yan Filistinu 104, yayin da wasu da dama kuma suka jikkata bayan da dakarun Isra'ila suka buɗe musu wuta. Sannan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin tada rikicin makaman ƙare dangi har idan ƙasashen yamma suka yi kuskura suka aiki dakarunsu Ukraine.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan Nijar sun ce akwai babban darasi da ya kamata mahukuntan ƙasar su ɗauka a wannan batu na ECOWAS.
Ina son saƙon ga isa zuwa ga General Imu Abdurrahman Tchiani da mambarin CNSP su nemi matakan da za su ɗauka.
A cikin shirin za ku cewa ofishin jakadancin Amurka a Ghana ya buɗe wata sabuwar cibiya don matasa da ke burin neman ilimi a Amurka. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara, wanda a yau shirin ya mai da hankali akan matsalar tsadar rayuwa da tsaro da kuma salon mulki a Najeriya. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum masu ga cikakkun labaran duniyar. Akalla 'yan Filistinu 112 da ke neman taimakon jin kai ne aka kashe a birnin Gaza da sanyin safiyar jiya Alhamis. Sannan wasu da dama kuma suka jikkata a wani lamarin da masu gani da ido da jami'an lafiyar Gaza suka ce dakarun Isra'ila ne suka buɗe wa mutanen wuta. Isra'ila ta Musa zargin, tana mai cewa an samu turmutsitsi ne, sannan kuma motar da ke ɗauke da kayan jin kai da ke ƙoƙarin wucewa ya buge su. Lamarin bayan nan ya sa alkaliman 'yan Filistino da suka mutu cikin watanni 5 da barkewar rikici ya zarta 300,000, yayin da wasu 70,000 kuma suka jikkata, sannan aka kasa gano wasu da dama wanda gawarwakinsu ke ƙarƙashin baraguzai, bisa bayanan hukumar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas. Da farko dai jami'an lafiyar Gaza sun ba da rahoton kaiwa fararen hula hari a shataletalen Alnabusi da ke yammacin birnin Gaza. Daga bisani kuma masu gani da ido sun ce dakarun Isra'ila ne suka buɗe wa mutanen wuta yayin da suke ƙoƙarin janyo garin alkama da abincin gwangwani daga cikin motar da ke ɗauke da kayayyakin jinƙai. A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump sun kai ziyara kan iyakar Mexico, yayin da Biden ya buƙaci majalisar ƙasar ta sake duba yiwuwar waiwayar wani ƙuduri kan bakin haure da majalisar dattawa ta yi watsi da shi. Shi kuma Trump ya mai da hankali ne akan laifukan da bakin hauren suke aikatawa. Ana kyautata zaton cewa batun bakin haure zai kasance wani batu da zai mamaye batutuwa a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba, yayin da dubban bakin haure suke ƙetarowa Amurka a duk mako ba tare da cikakkun takardun izini ba. Biden ya kai ziyara Brownsville a Texas, wani yankin da aka samu takaituwar ƙetarowar bakin haure cikin Amurka ta barauniyar hanya a 'yan shekarun bayan nan. Sannan mazauna yankin suka haɗa kai domin tallafawa bakin hauren gina sabon rayuwa a Amurka. An baiwa shugaban Biden rahoton kan halin da ake ciki a kan iyakar ƙasar tsakanin jami'an shige da fice da tsaron kan iyakar Amurka, hukumar tantance 'yan Amurka da shige da ficen bakin haure da kuma hukumar da ke tabbatar da kiyaye dokokin shige da ficen Amurka. Daga bisani kuma shugaban ya yi wa manema labarai ɗan takaitaccen jawabi inda ya ce suna buƙatar kayan aiki cikin gaggawa. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Kwanaki 3 bayan da ƙungiyar ECOWAS ta sanar da janye wani ɓangare na takunkumi da ta kakaba wa Nijar, an fara samun sauyi a harkokin yau da kullum a ƙasar, inda a cikin daren Laraba wayewar Alhamis, Najeriya ta mayar da wutar lantarki da ta saba bayarwa domin amfanin al'ummomin yankunan da yarjejeniyar ƙasashen biyu ta shafa. Ko da yake matakin ya haifar da walwala a zuciyoyin al'umma, wasu 'yan ƙasar ta Nijar na cewa ya zama wajibi hukumominsu su ɗauki mataki daga darasi da aka koya a wannan fanni.
Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Jihohi bakwai daga cikin takwas da ake da su na jamhuriyar Nijar ne ke amfana da wutar lantarkin da ƙasar ke saye daga Najeriya a ƙarƙashin wata daɗaɗɗiyar yarjejeniyar kasuwancin da ƙasashen biyu suka cimma. Dalili kenan matakin katse wutar lantarki a wani ɓangare na takunkumin ƙungiyar sai dawo ya yi tasiri sosai kan rayuwar al'ummar wannan ƙasa. Kafin al'amura su fara daidaituwa a cikin daren Laraba wayewar Alhamis, inda aka kwana ba tare da ɗauke wutar ba. Wanda kuma wata takaitacciyar sanarwa da aka bayar ta kafafen sada zumunta ta tabbatar da cewa an sake jona wayoyin wuta daga tashar makamashi ta birnin Kebbin, Najeriya. Shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi, mai fafutukar kare hakkin jama'a fannin makamashi, na mai farin cikin ganin wannan rana.
Lalle kowa sani cewa shi lantarki ana unwani da shi ƙwarai. Kenan ka gani kawai sai mu yi ma Allah godiya a nan. Azumi ne za a yi kuma zahi yana gashi na ya sawo kai. Ita wannan wutar in mun gama ta da lantarki namu na nan ƙasa wanda muke sarrafawa, to ina tamma duk wasu matsalolin mu za mu maganin su.
Jama'a ta matuƙar ɗanɗani kuɗa sanadiyar matakin na makwabciyar ƙasa wato Najeriya. Wannan yasa har yanzu wasu 'yan ƙasar ta Nijar kamar su Malama Rimanatu Ibrahim ke nuna fushinsu kan abin da ya faru a tsawon watannin da suka shige.
Ni dai kai gaskiya wanga abu da na ban ji daɗin shi ba. An ce in kana cikin wahala kake sanin masoyinka. Lokacin muna cikin buƙata sun ka ɗauke muna wuta, suka liƙe muna oda kan mu samu abinci. Mutane sun yi tarasa rayukansu. Kenan yanzu ne suke neman sasantawa? Tun lokacin da ake neman sasantawa da su sun ki, yanzu ne za su maido mana wuta? Har yanzu sai turota.
Jamhuriyar Nijar na da ɗimbin albarkatun da idan aka sarrafa za su ba da damar samarwa jama'ar ta wadatar makamashi kamar hasken rana da iska da ruwan kogin Kwara. Hambararriyar gwamnatin ƙasar ta kafa tashar samar da wutar lantarki da hasken rana mai ƙarfin megawatt 30, ba idan wasu tashoshi na fil azal da ke samar da wuta da injin, amma abin bai wadatar ba. Saboda haka 'yan ƙasar ke ankarar da hukumomi cewa abubuwan da suka faru a tsawon watanni 7 na baya sun isa a koyi darasi.
Nan da gaba ƙasar Nijar ya zama to ƙasa ce mai cikakken inci.
Ina son saƙon ga isa zuwa ga General Imu Abdurrahman Tchiani da mambarin CNSP su nemi matakan da za su ɗauka.
A washe garin barkewar dambarwar da ta taso bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, hukumomin mulkin soja da wasu kamfanonin gwamnati da masu zaman kansu sun maka sai da yawo a kotu akan buƙatar ta ɗage takunkumi kan wutar lantarki, ganin yadda abin ya ja musu asarar ɗimbin kuɗaɗen shiga. Sai dai kotun ta yi watsi da wannan buƙata, tana mai cewa ba su da hurumi da halaccin tsoma bakinsu a wannan sha'ani. Ƙungiyar ECOWAS a zamanta na ranar 24 ga watan Fabrairu ta ce ta ɗage takunkumin ne saboda dalilai na jin kai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da X da kuma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a jiya Alhamis ya yi wa ƙasashen yamma gargaɗi cewa suna cikin haɗarin tada yaƙin makaman ƙare dangi har idan suka aike dakarunsu zuwa Ukraine. Yana mai cewa Rasha ta mallaki makaman da za ta iya kai hari ƙasashen yamma. A yayin da yake yi wa al'ummar ƙasar bayani a game da halin da ƙasar ke ciki, shugaban na Rasha ya ce wajibi ne ƙasashen yamma su fahimci cewa mu ma mun mallaki makamai masu cin dogon zango da za mu iya kai hari yankunan da suke. Duk wannan barazana ce ga rikicin da za a iya amfani da makaman kare dangi wanda zai bata ci gaban al'umma. A bayan nan an yi ta samun tuhume-tuhumen da ba a tantance ba a game da Rasha. Misali ko shine wanda aka ce ta ce za mu harba makaman nukiliya a sararin samaniya. Irin waɗannan kalamai dabara ce ta jan hankalinmu ga amincewa da sulhu bisa bukatunsu wanda zai amfani Amurka ne kawai, ya shaida. A ƙarshe, gwamnatin Biden ta ƙaddamar da wasu jerin matakai a kan China a kwanakin bayan nan, wanda ke ci gaba da matsa lamba ga babbar abokiyar adawar Amurka, duk da kasancewa ta dukufa kan wasu batutuwan gaggawa wanda suka hada da yaƙin Gaza da Ukraine.
Cikin mako guda, gwamnatin ta ba da umarnin sanarwar gaggawa don kare bayanan sirrin Amurka daga abokan adawarta na ƙasashen waje wanda suka hada da China, kaddamar da bincike kan barazanar tsaron da aka alakanta da motocin da ke amfani da fasahar China da kuma kakabawa China takunkumai a sakamakon tallafawa Moscow da mamayarta a Ukraine. Matakan na shugaba Biden sun saba da abin da ya kwashe watanni yana yin gargaɗi, wanda ya biyo bayan wata ganawar da aka yi a California tsakanin shi da takwaransa na China Xi Jinping. Tattaunawar da aka shirya da zammar inganta dangantaka tsakanin ƙasashen da adawar da ke tsakaninsu ya kai wani mataki cikin shekaru a sanadiyar rikicin kasuwanci da ke tsakaninsu da kuma rashin aminci.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Tumadalla. A shekarar da ta gabata, kwalejoji da jami'o'in Amurka sun ga karuwan kashi 32 cikin 100 na ɗalibai daga ƙasar Ghana. Lamarin da ya sa Ghana ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe 25 na gaba-gaba a duniya da ke tura ɗalibai zuwa Amurka karatu. Don taimakawa wajen kula da ƙarin da ake samu, ofishin jakadancin Amurka a Ghana ya buɗe wata sabuwar cibiya don matasa da ke burin neman ilimi a Amurka. Ga dai Maryam Dauda da fasarar rahoton Senanu Todd daga birnin Kumasin Ghana.
A jami'ar kimiyya da fasaha ta Kwame Nkrumah da ke birnin Kumasi a Ghana, Marilyn Owusu ta yi wa wasu ɗalibai jawabi. Burinta shine ta bayyana musu yiwuwar samun damar karatu a Amurka. Owusu, wadda aka haifa a Ghana kuma a can ta tashi, ƙwararriya ce a fannin Information Systems Professional. Bayan da ta kammala karatunta a Amurka, ta koma gida ta fara sana'a. Yanzu ta shafa sama da shekaru 20 tana sana'a. Ta ce ilimin da ta yi a Amurka ya taka rawa sosai a nasarorin da ta samu.
Just by the nature of how their systems are shaped. So it empowers you to be able to take advantage of the systems in the US, to be able to become who you want to.
Ta ce, kawai saboda yanayin tsarin su yana ƙarfafa ka ka iya samun damar cin moriyar abubuwa a cikin Amurka don ka iya zama abin da kake so ka zama.
All schools in the US recognize Education USA. We're able to bring them to Ghana to be able to talk to all students.
A cikin shekaru 22, Owusu ta taimaka wa 'yan Ghana fiye da 1,000 neman karatu a Amurka.
We are able to assure them that we can coordinate programs for schools in the US. So they come and they are dependent on us to be able to give them good programs as to how they can relate to Ghanaian students.
Tana ba da shawarwari ga Education USA, wata ƙungiyar ɗaliban ƙasa da ƙasa da ke ba da shawarwari wadda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ke ɗaukar nauyinta a ƙasashe fiye da 175. Owusu ta ce jami'o'in Amurka suna amfani da wannan ƙungiyar wajen ɗaukar ɗalibai daga Ghana a duk shekara. A cewar ofishin jakadancin Amurka a Ghana, a shekarar karatun da ta wuce, yawan ɗaliban da suka je kwalejoji da jami'o'in Amurka daga Ghana ya ƙaru da kusan kashi 32 cikin 100, kuma Ghana ta zama ƙasa ta 14 da tafi yawan ɗalibai da ke zuwa Amurka karatun digiri. Don taimakawa wajen kula da ƙarin da ake samu, ofishin jakadancin Amurka ya ɗauki matakin buɗe wata sabuwar cibiyar ilimi don ɗaliban da ke sha'awar karatu a Amurka. Cibiyar da ake kira American Corner Kumasi, wadda wata mahaɗa ce tsakanin arewacin Ghana da Amurka ta hanyar adabi, kafofin watsa labarai da sauran abubuwan ilimi. Rita Abuku ita ce shugaban shirin na ofishin jakadancin Amurka a Ghana.
We have databases that are paid for by the State Department. They are free of charge. We can give you access remotely, and then you can come in here to use it.
Ta ce, muna da tsarin tattara bayanai da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ke biya, ba wanda ke biyan ko sisi.
There are books, and apart from the library, normal library services that we offer, we do programming all year round.
Za mu iya baka dama ka shiga daga inda kake, sannan za ka iya zuwa nan ka yi amfani da tsarin. Ofishin jakadancin ya ce waɗannan shirye-shiryen da ayyukan na zaman wani ɓangare na dabarun Amurka na ƙarfafa fahimtar juna da dangantakarta da Ghana. Lanis Brooker ita ce jami'ar kula da hulɗar jama'a ta riko a ofishin jakadancin Amurka a Ghana.
We have a really wonderful relationship that's continuing across all sectors. And at the heart of that is the people to people.
Ta ce, muna da kyakkyawar dangantaka da ke ci gaba a kowane ɓangare.
So when we talk about our exchanges, we're not just exchanging people going to the U.S. and coming back here.
Muhimmin abu shine tsakanin jama'a.
It's about ideas and concepts and shared experience.
A saboda haka, idan muna magana game da shirin musayar ɗalibai, ba kawai muna magana ne akan mutanen da za su je Amurka su dawo nan ba, amma muna magana ne akan manufofi, ra'ayoyi da sauran abubuwan da za su koya.
We talk about our exchanges, we're not just exchanging people going to the U.S. and coming back here. It's about ideas and concepts and shared experiences, just exchanging people going to the U.S. and coming back here. It's about ideas and concepts and shared experiences.
Maryam Dauda kenan da fasarar rahoton Senanu Todd daga birnin Kumasi.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da kan zo muku cikin hikima. Shiri na 159 cikin jerin shashiren Manuniyan da masu sauraro kawai yake son ganin yayi wa hidima. Mai yiwa son yin hidimar kuma ke sa malaman addini saka baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa da su kansu al'umma. Shehun malamin addinin Musulunci Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya ce duk da yake a iya cewa gwamnatin Tinubu ta gaji matsaloli ne a Najeriya, amma dai ita ma ga ta nan ta buge da dama-dama.
Gaskiya a halin da aka shiga a Najeriya, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahalar tattalin arzikin ƙasa inda ta barbare, kuma abun sai ƙara tsanani yake yi. Mutane albashin su bai iya riƙe su, ga bukatun rayuwa sai karuwa suke yi, komai sai tsada yake karuwa, ga rashin tsaro. To wayan abubuwan biyu duka sun addabi al'umma, ga tsoro ga yunwa. To muna ganin ba abin da zai da mu sai riƙe gaskiya da dawa Allah. Shugabanni su riƙe gaskiya, su yi abin da ya dace. Abin da muka fahimta, wannan wahalan nan tana da dangantaka da ƙasashen waje, domin shekara 8 da suka wuce gwamnati ne ta rayu akan bashi. To yanzu wurin biyan bashin shi ne ake wahala. To kaga kenan wannan gwamnati ta gaji matsalar, sai dai kuma bayi dace da likitan da ya dace ba. Misali ne, wato maimakon da suka zo suka karɓi mulki su bi shi a hankali, an yi barna da a hankali a hankali, sai kawai daga farko suka ci an janye tallafin mai. Tallafin mai ya shafi dukkan rayuwar ɗan Najeriya. Kawai aka ce an janye shi, tun daga janye wannan ne abun ya taɓarɓare.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Niger Dr. Mu'azu Babangida Aliyu cewa yake ai doɗe boda ban kaura ce da ta tagayyar tattalin arzikin ƙasar da gashi nan yanzu ya suma.
Yanzu ba gashi yan kwanakin nan ashe wa'insu ma ne suka ɓoye abincin ba dan ya ƙara kuɗi, amma kuma ba shi kaɗai ba ne. Wai ni ban san dalilin da za a ce mu rufe boda ba, don idan ka dubi ECOWAS, ka dubi West Africa duka, in ka tattara wato mutanen ƙasan 16 ko sha nawa ne, duk da haka Najeriya kawai mun fi su yawa. Kasuwanmu da komi, in ka je duk kasuwansu za ka ga abubuwan da ke fitowa daga Najeriya ne. To wai mu ce mu rufe boda nawa na me? Saboda mutum ɗaya, ko kana jin haushin mutum ɗaya kawai sai ka ce ka rufe boda? Ba haka. To idan ba mu kasuwancin ba ni za a yi wani abu ya shigo. Kuma abubuwan da ya faruwa ƙasar mu yanzu, manoma ba za su je ba, 'yan makaranta ba su zuwa makaranta da sauransu. Saboda haka dole gwamnati ta dubi wannan abubuwan, ba abin da za a tsaya ana cewa a'a, ai wannan dan jam'iyya kaza ne. Idan rikici ya taso, ba ruwanta da jam'iyyan wane ne kake ci.
Sai dai shi shugaban ƙungiyar kwadago a jihar Kaduna wanda ya jagoranci zanga-zangar zungurun gwamnati, Kwamar Ayuba Suleiman, cewa ya dole ne su baje bayanin bayyana wa duniya abubuwan da su suke nema.
Ba bijirawa ba ne, ni nake wakilta, ni da sa magatakardan ƙungiya, mu muke wakiltan reshen jihar Kaduna. A mitin ɗin nan mun yi bayani, muka ce mu saboda iskan yanci da muka samu a Kaduna muna sha'awa a ba mu dama za mu ƙara yin na kwana. Bayan mu jihar Borno su ma jiya an dan so a hana saboda maganan tubabbun yan Boko Haram sun ce yunwa ya dame su ma, sun ce wai za su koma daji, ana tsoron kan wani abu ya faru. Su ma suka roƙa suka ce yau a ba su dama za su zaga. Akwai jihohin da ba su ba da takarda ga gwamnati ba, su ma suka roƙa. Amma abin da yasa aka ce an janye saboda ita uwar ƙungiya ta ƙasa ta san ta yi ɗaka, an je cewa majalisa ta dokoki ta ƙasa, kakakin majalisa ya fito ya karɓi takardar kokensu kuma ya alkawarin a ba su sati 2 zuwa sati 3. In Allah da duk koken da aka yi, 'yan Najeriya da talakawan Najeriya da mu ma'aikata za mu ga canji. Mun zo da bukatu 12 a tsari na kodago. In muka zo da bukatu 12, in aka biya mana shida, to ba mu da balamancin ya ci gaba da yaji aiki. Mu abin da muke cewa shine da kafin a cire tallafi an tabbatar da refineries ɗinmu, matatun manmu guda hudun nan suna aiki, a dinga tace man a Najeriya. Kaga maganar subsidy ma gaba ɗaya bai taso ba.
Malami a jami'ar babban birnin tarayya Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk kuwa cewa yake duk da matakan tunkuɗe tarnaƙin tumurmusa talakawan da talauci ya yi, babu wasu matakai da gwamnatin ta ɗauka da ke nuna tsantsa za a samu tsira bisa ga dukkanin alama.
To a gaskiya matakan da gwamnati ke ɗauka kala-kala ne. Akwai wa'anda watakila.